Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Sannan ina da mota Anaconda, ita nake hawa. Za dama tunda zan canja dole zan siyar da ita in cika.
Hasiya Lady ta bayyana yadda ta turawa wanda ya gudan mata naira miliyan 9 kuɗi. Hasiya Lady ta bayyana cewa lokacin tana Lagos aka yi wannan abu. A cewar Hasiya Lady, ta tura mai kuɗin ne a account ɗin Najeriya wanda za a converting ɗinsa ya koma dala. Wannan kuɗi dai da Hasiya Lady ta tura, ta bayyana cewa ta fara tura mai naira miliyan 5 ne lokacin tana can jihar Lagos. Daga baya ta sa aka sai da motar ta EOD ta tura mai ragowar kuɗin. Haka kuma a baya Hasiya Lady ta ce har da zobenta na gold ta siyar domin a siya mata dai sabon mota. Jimillar kuɗin da ya tashi gaba ɗaya wanda ta sai da kayayyakinta ya kama naira miliyan 9, shine kuɗin da wannan ɗan Nijar ɗin ya gudarwa da Hasiya Lady.
Motar da inda ya ɗauko motar complete ina da shi yanzu haka. Ya ce min ga motar, na ce ta yi kyau, ya ce amma mota ta kama naira miliyan 10.5.
Wow.
A kuɗinmu na naira kenan ya gaya min, saboda duk abin da zai gaya min a naira yake gaya min, ba a dala ba.
To miliyan 10.5 ya gaya miki kuɗin ya kama kuɗin Najeriya.
Eh, na naira. Eh, kuɗin Najeriya, eh. Sai na ce to ni yanzu gaskiya ina da naira miliyan 5 a account ɗina. Sannan ina da mota Anaconda, ita nake hawa. Za dama tunda zan canja dole zan siyar da ita in cika. Sai na ce zan tura maka deposit na miliyan 5 da nake da shi yanzu a account ɗina. Zan sa ina Lagos na tura mai kuɗi, na ce ne zan sa a ɗauki mota ta, tunda bakanike na wanda yake siyan mun mota da zai siyar mun in zan canja, na bar makulli na a gida, in ya so ni zan sa a sayar da mota ta a tura mun kuɗi, sai in tura maka. Sai na tura mai naira miliyan 5. Ni na je banki da kaina na tura mai naira miliyan 5. Yanzu haka ga receipt ɗin a kusa da ni a cikin wallet ɗina na ATM na ajiye dama saboda
Wani account ya baki, Hasiya?
In ce mun yayi Tunda yawwa wani aka wani ya ce min wani abokin business ɗinsa ne wanda suke business a Lagos yake, ya ce min ga account ɗinsa, zai in aka tura, in na tura mishi shi kuma zai yi converting to dala ya tura masa.
Nigerian account?
Duka muna da chatting komai da muka yi.
Wato Hasiya, daidai gaban nan.
So ɗaya, a daidai wannan A daidai wannan gaban.
Wait, wait, wait. Ismail, wait.
So ba Gangawi ba ɗan Agadas.
A'a, ya haƙuri Ismail, dan ya haƙuri in mata question. Kin ga a daidai gurin nan, kin ga ya baki naira account ne? Kin sha wa wani kin yi da fahimtar naira account.
Yawwa, ya bani naira account nasa akan za a yi mai converting to dala a tura mai.
Eh, ke dai naira ko account ya baki shi dai ya baki ya ce Okay, ci gaba.
Yawwa, ni naira account aka bani. Yawwa, da ya bani naira account sai na je da kaina banki GT Bank a Lagos, na je na tura naira miliyan 5 ɗina, aka bani receipt, na ɗauki hoton receipt na tura mai, na ce gashi nan na tura mishi. Dan na kira waya gida bakanike na, nace mishi ya ɗauki mota ta, ga inda na je dai ana ajiye makullin mota, a je a siyan mun da mota ta. Aka je aka kai mota kasuwa, mota kwanan ta ɗaya kwanan ta biyu, aka yi ma mota kuɗi, aka ce mota naira miliyan 3. Ya ce saboda sun ga ana buƙatar kuɗi ta ku haka. Na ce ina buƙatar kuɗi ne ka siyar, akwai abin da zan siyar in cika in siyar. Asiya kin faɗi, na ce babu damuwa, ina son canja mota ne. Aka je shi aka sai da mota ta naira miliyan 3. Na ce still a je a ɗauki mukulli na yana guri kaza, gwalagwalai na suna guri kaza, a ɗauki gold ɗina guda ɗaya, zobe na, a je a siyar a cika a haɗa mun su zama naira miliyan 4. Aka je aka ɗauki zobe na aka siyar naira miliyan 1 ne, sorry, naira 900,000. Aka siyar da zobe na naira 900,000, aka haɗa da naira miliyan 3 ɗina na mota ta. Na tura musu account ɗin da su ya tura min, aka sa mai kuɗi suka tura min.
The same account kenan.
Ya Ai account ɗaya ne.
The same account kenan suka tura.
Ni na tura account ɗin da ya tura min, account ɗin da samu kuɗi shi na tura musu. Suka tura musu kuɗi, suka tura min receipt, na sake na tura ma Gangawi receipt. Akan mota sai ya ce mun eh na rage muku. Sai ya ce mun da ya ji na ce na haɗa naira miliyan 9, na ce mishi ni miliyan 9 nake da shi. Sai ya ce mun babu matsala, miliyan 9 ba wani abu ne, mota naira miliyan 10.5 ne. Shi ya mun alkawari zai cika mun naira miliyan 1.5, tunda ai saurayi na ne, soyayya muke yi da shi.
Wow.
Kun fahimce ni?
Mun fahimce
Kyau.
Yawwa, sai na tura mishi naira miliyan 9, ya ce zai cika min. Na ce fine, ba matsala. Na tura mishi naira miliyan 9. Akan ya tura min mota, har wani takardar mota ya tura min. Ya je gurin mota ya ɗauko mota ya tura min, ya ce mota za ta taso kaza ga watan kaza.
To ya nuna miki bidiyo lokacin da ya ɗauko motan an siye ya biya?
Ya nuna min motan kawai lokacin da ya ɗauko motan ya nuna min. Akwai receipt ɗin da ya tura min da yake cewa gashi an bashi na mota, mun sai mota. Ina da receipt ɗin, yana a wayata.
Amma ka san Ismail ba za ta iya amsa, sorry Asiya, ba za ta iya amsa wannan question ɗin ba saboda ba ta san me process idan ka siyi mota a America ya ake ɗoro motar da ta sani
Ta turo. So so
Eh, wajen
da
yes, so malam ya haƙuri a falalu.
track.
Malama Asiya, kun taɓa wannan maganan ta ya motan ma zai zo miki a Najeriya? Me wata nawa ake yi kamun motan ma ya zo Najeriya?
Ya gaya min Ya gaya min, kana ji, ya ce min mota za ta iya wata ɗaya, wata ɗaya ko kwana 40 kafin ta zo.
Yes, haka ne.
Sannan sai ya ce min shi zai biya min duty. Ban san dama ni nawa ne duty ba. Abin da ya gaya min, zai biya min duty in ya so shi a dutin da zai ɗauka min ma na kwana 10 da yake azumi da kwana 10, ina ga in ban manta ba ko sati ɗaya na tura mai kuɗi na. Ya ce min mota ta zai ɗauka min kwanaki 10, a kwana 10 za ta zo min, a sallah da kwana 10 mota ta za ta zo min hannu.
Daga America zuwa Najeriya yake
Haka haka ya ce
Mila Hausa ma.
kwana 10?
min.
Mila.
Ai ban sani ba ne. Ni ban sani ba.
Ai shi yasa na gaya ma wannan question ɗin Ismail ba za ta iya ba saboda da ta san ma already.
Yeah. Normally mota daga nan America wani zubin ma yana kaiwa wata 3 zuwa wata 4 ma.
Ya Ismail a daidai Asiya da kin san yadda ake process ma na ɗauko mota da kin siya da tun
Da kin san ma damfaran ki zai yi.
Da ba ta ba da kuɗi ma complete.
da beginning ma za ki san scamming ɗin ki.
Duka ni ban sani ba tunda ni ban taɓa siyan mota a America ba.
Ba ta ba da kuɗin ba complete. Ba ta san ya ake processing.
Ni ban taɓa siyan mota a America ba, mota a Najeriya nake siya. Ban taɓa siya ba, ban san yaya ake yi ba.
Haka yake.
So ina da wani tambaya a daidai wannan gaban.
Ismail ka ko ne?
So a daidai
A Ismail kafin ka tambaya, da aka ji Ismail, kafin ka yi mata tambaya, ka bari ta ƙarasa kai ƙarshen labarin.
Eh, yawwa,
In ya so sai mu mata tambaya kuma sai mu gaya mata yadda za a yi kuma shi ma dan na san yanzu haka yana gidan nan yana ji, dole yana ji.
Ba mamaki.
Absolutely.
Haka yake.
Yana ji.
yawwa. Shike.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.